Maganin kada a ji, kada a yi. Maganin kuma duk wani abu, in ka ji mutum yana cewa mai aka shuka ana, wa ike yin kaza, wa ike yin kaza, lokaci ne zai fito da shi. In ka ji yana cewa mai aka shuka anan ne, ai rashin haƙuri ne. Amma Kano ce, Kano ce. Ka ji ni yayi ban faɗa ba ko kuma ba ma buƙatar faɗa. Ana nan ana tare. Mu ne ban ce ga wata matsala tsakanina da gwamna ko da gwamnati ko da waɗansu mutane ba. Abin da muke yi shine mun yi tsakaninmu da Allah, mun duba a lokacin da za a yi zaɓe tun 2019, muna ganin shine ya fi cancanta. Yanzu kuma Allah ya bashi yana aiki, ko mun bashi dama ya yi abubuwan da ya dace. Da yawa mutane sun yi sharri iri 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 da akan ko ni nake tafiyar da gwamnati, ko ni nake yin kwangila, ko ni nake yin kaza. Ba buƙatar kai magana. Ai duk abin da maganin kada a ji, kada a yi. Maganin kuma duk wani abu, in ka ji mutum yana cewa mai aka shuka ana, wa ike yin kaza, wa ike yin kaza, lokaci ne zai fito da shi. In ka ji yana cewa mai aka shuka anan ne, ai rashin haƙuri ne. Inda hannuna ne nake yin gwamnati, kowa yake gwamnati, kowa ma bai za a faɗi wani abu nan gaba, kowa zai san wanda yake yi. Amma abin da na sani dai shine shi yana cikin mu. Waccan gwamnatin ma da mu da shi aka yi. Yanzu kuma tsarinmu shine in ya tambayi shawara za a bashi, ko kuma muka ga abin da zai cutar da shi. Amma kowa sai ka bashi dama, komai ƙanƙantarsa, komai girmansa, ya je ya gwada. Ai ba shi kaɗai ne zaɓaɓɓe ba. Ragowar 'yan majalisar ina kiransu, ina cewa da su, kun je majalisa, wannan ni ma majalisar na je, ku yi kaza ko kar ku ce kaza. Wasu ma sai sun je sun yi kirari, ko ce a'a, a je a ɗebo a yi local government, ko a'a, a je a yi jihohi, a yi kaza. Ba za su tambaye ni ba misali, ba za su tambayi shi wannan ke gwamna wannan local government ɗin suke hannunsa ba. Amma duk mun ƙyale su suna ta yin abubuwansu. Mu a tafiyar mu mun ba kowa isasshe igiya, ko dai ya yi amfani da ta gyara kansa, ko kuma ya zarge wuyansa. Domin duk wanda yake siyasar ka a nan da ya Kano, a kuma wannan zamanin da ake ciki, wanda yake zaton muna tare zai tsallaka titi, ko ma baya ma tare da shi, ya zo Kano ya zo ya ce zai ciri wata kujera ko zai waɗansu abubuwa, to ka san wannan inda wanda kansa ya ɗaure, to wannan ne.
Za kuma hisabin cikin gida kenan.
Ani na kuma magana da waɗanda suka tafi, wanda suke na cikin gida. Ani ban san wanda yake yin wani abu, ban sani ba. In kun ji sai ku gaya min wanda yake wani abu ba daidai ba. Wanda ma akwai ɗaya ko wani abu da suka yi ba daidai din ba, muka hukunta su. Kuma wannan tafiya ta mu za ta ci gaba da hukunta duk wani wanda yi mana ba daidai ba. Wannan magana ba ta Kwankwaso ba ce, ba ta abin da ta aƙida ce. Muna da tsari na ladabi da biyayya. Muna da tsari na in an baka kujera, assignment ne, ka je ka wakilce mu. Ƙungiya ce mun kafa ta cikin yarda Allah shekara da shekaru. Wani ma da yake cikin wannan tafiya ta mutum SDP zai gaya ma muke tare da shi, bai taɓa canza ba. Wani an ka tambaye shi a SDP shekara nawa sannan muke SDP, shekarun za ka je su kaɗan ne. Amma an tara, an tara, an yi lodi, mu ne majority. Ko ban kana da majority ba kuma wani wanda zai samu wani majority din. Saboda haka dole kowa, abin da muke so, musamman shugabanni da kuma wanda suke mabiya, wanda muke tare da su a cikin wannan tafiya, shine a yi hattara kuma a yi haƙuri. Yawancin rashin haƙuri shine babban matsala. Kullum kwanan duniya mutum gani ke yau wannan gabar in ban samu ba sai dai ta kife, sai dai ɗakin ya faɗo. Sai ga bata kife ba, ɗakin bai faɗo ba. In ma kai ka cire kanka ko kuma an cire ka kamar ɗan kuda a cikin mai, an ajiye ka waje ɗaya, shikenan labari ya chapter ta rufe, kuma shikenan sai a take a wuce.
Excellency, jiya a taro da aka gudanar a nan Miller Road, mun ji ɗaya daga cikin wanda suka gabatar da jawabi, Professor, na kishin kishin ɗin maganar gidan nan ka iya zama wakafi. Ba mu sani ba, menene ƙarin haske da za ka yi mana?
Adama duk shi duk sun sani. Ai abin da muke ƙoƙarin yin shine, banda wannan ma akwai abubuwa da yawa wanda muka ware muka mai da shi na humanity, na al'umma, na jama'a, na duniya su amfana. Abin da mutane ba su gane ba shine a rayuwa in kana da gida, ba gidanka ba ne. Abin da ka yi kuɗin haya ka biya ga baki ɗaya. In ka biya kuɗin haya, ba wanda zai zo gidanka ne. Akwai wanda zai tambaye ka kuɗin haya?
Babu, sai dai in ka sha wutar wasu ko ka sha ruwan wasu ko wani ya kwashe ma shara ko ya yi abin nan, to kaga wannan kuma wani abu ne daban, dole za ka biya su. Amma gida gidanka ne. Abin da muka yi la'akari da shi shine akwai mutanen shugabanni da yawa waɗanda suka yi rayuwa, wanda suke wasu ba su da gida, wasu suna da gida, amma masu gidan ma da suka rasu, kafin ka ankara an fatattaka gidan gabar da yamma, kudu da arewa, ya zama ma kamar ma ba a yi shi ba. Kuma waɗansu ma yaran in sun samu wannan kuɗaɗe, saboda watakila ba su san wasu ba, Allah kaɗai san irin abin da suke da shi. Mu a nan abin da muka yi, saboda halayen mutanenmu waɗanda suka taimaka mana ba dare ba rana, kuma muka yi la'akari da rayuwarmu, alhamdulillahi, mutane da yawa sun amfana. To so muke ma bayan ma ba ran mutane su amfana da rashin ran ma. Shi sa kaga duk wannan abubuwa da muka yi, har da wannan gida, na cewar za a handing ɗinsa to humanity, a ci gaba da yin abubuwa waɗanda suka dace daga nan a illa masha Allah.
Your Excellency, da ƙarshe a minti ɗaya, akwai masu tunanin cewa ko suke da fahimtar cewa lokaci yayi da ya kamata a ce kun samar da wata cibiya da za ta riƙa nazari akan harkokin siyasa na Kwankwasiya. Me ka ji da irin waɗannan maganganu?
Muna nan ana yi. Akwai gurare da muka ware, musamman ma a Kwankwasiya City, wanda muka gina wannan kamar abin da ya shafi museum ne wanda za a yi nan gaba. Amma abin da muke, muna tattara kayayyaki, waɗansu abubuwan da wasu suka bamu, wasu abubuwan da muka saya, wasu abubuwan da sauransu. Abin da muka sa a gaba yanzu shine, tun har yanzu Allah ya sa abin yana tafiya, har yanzu abubuwa suna shigowa, saboda haka ana ci gaba da tarawa.
Na Kwankwasawa ne?
Na Kwankwasawa ne. Ana nan ana tsari, ana haɗa, amma ginin ma mun yi ai.
Da za a riƙa nazari na harkar siyasa.
Ƙwarai da gaske an yi. Kuma wannan gidan da haka za a bar shi, ai shi ma duka na harkar siyasa ne, ba wai kawai tuwo za a rinka yi, otal za a yi ko wani abu ba. A duk abin da za a yi, za a yi shi ne na abin da ke ya shafi Kwankwasiya din, wanda jama'a za su ci gaba da amfana da shi.